Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Mama Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Muna idar da sallar magariba Anty Hauwa ta shigo ɗakin namu ta ce sai ku fito mu tafi. Ai na ga alama bakin ku ɗaya. Hijab ɗina na ɗazu na zura, fuskata ƙojale-ƙojale muka fito. Duk na yi wani zuru-zuru da ni. Ya Aminu na tsaye a bakin ƙofar fita, sai zare idanuwa yake yi kamar wani dogari. Harara ya bi mu da shi muka fita sumi-sumi. Suka biyo bayan mu bayan sun yi wa Umma sallama. A daidaita muka samu muka shiga. Anty Hauwa ta kalli Aminu tare da faɗin, yanzu kwatancen gidan za mu nema? Ya ce ai gidansa ba ɓoyayye ba ne a Jambulo, ba za mu sha wahala ba. Su kaɗai suke hirarsu, mun yi shiru. Sai da muka zo second gate muka sauka, muka tsallaka titi da ƙafa muka fara tafiya har muka isa estate ɗin da muka gani a ƙulle, ga wasu iyayen karnuka a ciki. A kwakkwance, masu tsaron gurin suna zaune a gurin zamansu. Tsayawa muka yi jikin gate ɗin muna shawarwarin yadda za mu yi. Yaya Aminu ne yake ɗaga masu gadin hannu. Ɗaya daga cikinsu ya taso da sauri yana zare ido. Hannu ya Aminu ya miƙa masa ya ƙi karɓa, fuska a haɗe ya ce gurin wa kuka zo? Shi kansa Aminu a lokacin duburburcewa ya yi kafin ya ce gurin Amjad muka zo. Wani irin kallo mai gadin ya yi masa ya ce bayan Allah, yanzu duk irin kyauta da bawan Allah ne yake muku bai muku ba sai kun biyo shi har gidansa? Ya Aminu ya ce ba abin da kake tunani ba ne ya kawo mu. Wata matsalar ce, idan da hali muna so ka sada mu da shi. Cike da nazari mai gadin yake bin mu da kallo kafin ya ce bai shigo gida ba. Shiru muka yi dukkaninmu, mai gadi ya koma gurin zamansa yana faɗa wa 'yan uwansa. Nuno mu suke yi suna dariya, duk sai na ji mun ƙasƙanta. Haka ya Aminu ya juyo gare mu a zafafe kamar zai kurma min mari. Ya ce kin kyauta Asma'u, kin ga wulaƙancin da kika jawo mana ko? Ƙasa nai da kaina cike da tsoro domin kar ya dake ni. Anty Hauwa ta ce yanzu me abin yi? Ranshi a ɓace ya ce tafiya za mu yi domin tsayuwar mu a gurin ba ta da amfani domin ba mu san sanda zai dawo ba. Hon muka ji da ƙarfi, dukkaninmu muka juya da sauri. Gabana ne ya faɗi ganin motarsa. Anty Hauwa ce ta ce Allah ya sa shi ne. A hankali na ce shi ne ma. Duk suka kalle ni cike da mamaki. Gefe muka matsa, mai gadi ya buɗe gate ɗin motar. Ta sulala ta ciki. Karnukan da suke kwance a gurin suka miƙe da gudu suka nufi motar. Da ke akwai haske ko'ina a gurin. Muna kallon abin da yake faruwa daga waje. Ya Aminu ya ƙasƙantar da murya yana rarrashin mai gadi kan ya je ya sanar da shi tunda ya dawo. Ya ce da kun yi haƙuri gobe ku dawo domin na san a gajiye ya dawo. Ku ba ku san abin da ya faru da shi ba ne? Ya Aminu ya ce mun sani, shi ya sa ma muka zo mu yi mishi jaje. Mai gadi ya kalli Aminu cike da mamaki. Minti 2 ya ce bari in faɗa masa. Ya Aminu ya masa godiya wuce ya bar mu tsaye bakin gate muna hango sa ya isa gurin shi. Yana dab da shiga fat ɗin shi. Tsayuwa na ga yayi yana kallon minti 2 ya nufo inda muke. Wannan dog ɗin nasa da na gani farkon fara ganina da shi ya biyo bayansa tare da su Rambo. Tun kafin ya ƙaraso na sunkuyar da kaina ƙasa. Shi ko Amjad tun kafin ya isa gurinsu ya gane ta. Ko cikin mata dubu yarinyar za ta shiga yana iya gane ta. Ballantana gurin da haske fitilu dadal-dadal tamkar rana. Mamaki yake me ya kawo ta gidan shi kuma. Ya ƙarasa fuskarsa babu yabo babu fallasa. Da sauri ya Aminu ya miƙa masa hannu alamun su gaisa. Ba tare da girman kai ba ya miƙa masa nasa suka yi musabaha. Kamar bai san mu ba ni da Mimi haka ya nuna. Ya kalli Anti da Aminu a natse ya ce ina fatan lafiya ko? Ya Aminu ya diririce domin guy ɗin ya yi mishi mugun kwarjini. Ashe jinsa kawai yake a baki, wannan shi ne jinka ya fi ganinka. Duk taurin kai gami da dakiya irin na Aminu sai da ya rusuna. Ya sunkuyar da kai tare da faɗin yallaɓai, magana ce take tafe da mu. Ina fatan babu damuwa. Ni ya kalla ina kallonsa a fakaice ya ɗauke idonsa daga kaina. Ya ce babu matsala amma ku shigo ciki ko? Aminu ya ce godiya muke. Wucewa ya yi ciki muka bi bayansa, tuni karen shi ya fara wani irin ihu yana tsalle zai cafke ni. Da gudu na matsa ina zare ido. Karen ya yo kaina tare da kama baƙin hijabi na da yake jan ƙasa. Ihu na kurma ina ƙanƙame jikina guri guda.
Cikin tsawa na ji ya ce, "Tiger, ka daina wannan abun. Daina haushin nan." Daina haushin ya tsaya yana kallo na. A hankali ya ja siririn tsaki ya kalli ya Aminu tare da faɗin, wannan baƙin abun da ya gani yake tunanin ko Angelina ce, wato matar shi. Cikin dizgi ya Aminu ya ce, da ma ya cije ta ai da mun huta da halin taurin kai. Ita baƙa ta kama ta sanya baƙin abu, ba dole karnuka su bi ki ba. Babu abin da ya ce ya gaba muka bi shi a baya, gabana sai bugawa yake. Ina tsinewa karen nan. Dan na tsire mai ya fi sau 100, shi ma ya Aminu yanzu wani mugun haushinsa nake ji. Rambo ya buɗe masa ƙofa ya shiga, mu ma muka shiga. Ina kallon Anty Hauwa sai kalle-kalle take a falon. Ni da Mimi dama gidan ba baƙonmu ba ne. Shi kanshi ya Aminu sai zara ido kawai yake yana kallon falon. Bedroom ɗinsa na ga ya nufa, na kau da kaina, zuciyata na tuna min abin da ya faru da ni kwana 2 da suka wuce. Muna zaune kimanin mintuna 20 babu wanda ya ce da ɗan uwansa uffam. Dukkaninmu jiran fitowarsa muke yi. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mana da ya iso. Tun da na ɗaga kaina sau ɗaya ban sake kallon shi ba, saboda na san idan na tsananta kallon shi to wani iri zan ji kuma zan tona kaina asiri. Yana sanye da wasu haɗaɗɗun kayan shan iska black and white, rigar shara-shara. Wandon kuma iya gwiwarsa yake, alamar daga wanka ya fito. Yanda fuskarsa take sheƙi, gashin girar shi da danshi. Zama ya kan kujera da ke fuskanta ta ya kalli Aminu a nutse. Ya ce, na bar ku ko ku yi haƙuri, na yi wanka ne. Ya Aminu ya ce, babu komai yallaɓai. Ya ce, okay, ina jin ka. Cikin duburburcewa ya Aminu ya fara magana. Yallaɓai, waccan yarinyar da ke zaune kujerar da ke kallon ka ƙanwarmu ce. Ɗazun da misalin ƙarfe 4 ne bayan an idar da sallar la'asar. Ta shigo mana niki-niki da kaya. Ta ce wai kai ne ka kai ta shago ka siya mata. Shi ne mahaifiyarmu ba ta yarda ba, hankalinta ya tashi ta ce dole a zo a tambaye ka. Sunkuyar da kaina ne, zuciyata kamar ta yi bindiga. Wai ni ake wa wannan tozarcin. Lallai ya Aminu. Ta ƙasan idona nake kallon shi yana ɗan satar kallona. Ya kalli Aminu tare da faɗin, abin da nake so na fahimta a nan shine dama can yarinyar tana bin maza ne? Ko ko kuna zargin ta ne? Yadda ya faɗi maganar za ka san ranshi a ɓace yake. Ya Aminu ya saurin cewa, ko ɗaya yallaɓai, ita yarinyar muke zargi ba kai ba. Shiru falon ya mintuna 5 sannan ya ce, duk abin da ta zo ta faɗa muku a gida haka ne. Ni ne na siya mata kaya kuma ni ne na bata kuɗi don ra'ayina ba don wai wani abun ba. Saboda haka ku daina tuhumar ta akan ta aikata alfasha. Na ji daɗi da samun ku iyaye jajirtattu. Gaskiya na yaba ƙoƙarinku. Ya Aminu ya murmushi haɗe da godiya, Anty Hauwa ma sai washe baki take. Miƙewa ya ce, ni zan shiga ciki, ku sauka lafiya. Kai idan ka fita Dodo na tsaye a waje, ka ce injiniya kai ku har gida. Ya Aminu ya ce godiya muke yi. Hannu kurum ya ɗaga masa ya shige ɗakin shi. Jiki a sanyaye na miƙe tsaye, sosai nake mamakin halin ko in kula irin na guy ɗin nan wanda yake nuna min idan ya ganni a cikin mutane. Sai ya nuna sam bai san ni ba. Yanzu ma dubi yanda yake wani shan ƙamshi. Taɓe bakina ne na fita daga falon cike da takaicin wulaƙancin da ya mana. Gaba ne kawai ina jin ya Aminu ya tsaya yana faɗa wa Dodo saƙon da ogan shi ya ce. Anty Hauwa ta ƙwala min kira. Na yi nisa ina dab da fita. Ki zo mu shiga mota mana, ko baki ji abin da aka ce ba ne? Ba tare da na ce komai ba na dawo da baya. Sai da suka gama shiga tsaf sannan na shiga, Dodo ya ja motar muka fita daga gidan. Tsaf ya Aminu ya zayyana wa Umma komai. Ta yi hamdala gami da godiya da Allah, ta kalle ni tare da faɗin, Allah ya cece ki wallahi. Ni dai shiru kawai ne ina mamakin hali irin na ya Aminu. Anty Hauwa ta ce mara mutunci kawai. Wajen siyayya ko ki tuna da ni da Islam. Ko ɗan pant baki siya wa Islam ba. Shan kunu ne domin ita ma Anty Hauwan haushinta nake ji. Miƙewa ne ba tare da na ce mata komai ba. Harara ta je ta ce sai ki je ki ta yi, ai gaskiya ce dole a faɗa miki. Ɗakinmu na shiga na kwanta kan katifa gami da rintsa idona. Siffarsa kawai nake tuna lokacin da ya fito daga ɗakinsa. Gabana ne ya faɗi da na tuno abin da ya ce da ya Aminu. Wai ya yi min siyayya ne ba don wani dalili ba. Kawai ra'ayinsa ne. Wannan kalma da ya faɗa sam ba ta yi min daɗi ba. Mimi ta shigo ɗakin tana bige gurin kwanciya tare da faɗin, baki yi sallah ba kin zo kin kwanta. Miƙewa zaune ne na ce, Mimi, wanka ma nake so na yi. Ai ni yau 'yan gidan nan sun bani mamaki.
Mimi ta ce wani mamaki kuma? Cike da takaici na ce baki ga irin zargin da suke yi min ba Mimi. Murmushi ta kawai ta ci gaba da gyara shimfiɗa. Na miƙe zuciyata babu daɗi na fita. Ina kallon Anty Hauwa za ta tafi suna sallama da Umma. Ya Aminu na tsaye yana jira domin ya raka ta hanya saboda dare ya fara yi. Ko kallon su ban yi ba na ɗauki botiki na cika da ruwa na shiga banɗaki abuna. Wanka ne na fito na tsuguna bakin rijiya na ɗaura alwala. Lokacin da na shiga ɗakin Mimi ta kwanta tana lumshe idonta. Dama ita sarkin bacci ce. Doguwar riga na zura na sanya sabon hijabi na tada sallah. Duk sai da na rama sallolina na yi addu'a sannan na miƙe haɗe da ninke daddumar na ajiye ta. Ba tare da na cire hijabi ɗina ba na nufi kicin. Filas ɗin da ake zuba mana abinci na ɗauko jug ɗin na ɗibi ruwa a randa na wuce ɗakin ba tare da na kalli ƙofar ɗakin ummanmu ba. A hankali nake cin abincin kamar mai cin magani ko rabi ban ci ba na rufe filas ɗin. Ruwa na ɗauka na sha. Jingina kaina ne kan katifa ina addu'a Allah ya sa nauyin bacci ya ɗauke ni. Domin ba na so tunanin guy ɗin nan ya dame ni. Haka kurum daga na tuna shi a kowane lokaci sai gabana ya yanke ya faɗi. Allah ya amshi addu'ata bacci na ji a idona ne saurin hayewa katifar haɗe da runtse idona. Kafin minti 5 barci ya kwashe ni mai nauyin gaske. Shi kuwa Amjad bayan tafiyarsu mamaki yake sosai yanda iyayenta suke da kula da tsantseni. Gaskiya sun burge shi sosai kuma yarinyar ta ƙara samun girma a cikin zuciyarsa. Kashe wayoyinsa ya duka ya kwanta shi ma domin yin wani irin bacci. Kashe wayoyinsa ya duka ya kwanta domin shi ma wani irin bacci yake damunsa. Yau yini ya kwata-kwata bai kwanta ya huta ba. Mai girma gwamna hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi sosai yanda jama'ar gari suke zaginsa kuma suna zarginsa. Dole ne ya zauna da manyan 'yan kasuwa kamar su Mai Citta. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da ya saurari maganar Amjadu inda ɗan jarida yake mai tambaya ko yana sha'awar yin siyasa. Inda ya ga jama'ar ihu suna faɗin muna son ka, muna son ka, za mu mara maka baya. Lokaci ƙanƙani ya ji wata irin muguwar tsanar yaron ta ƙara shiga zuciyarsa. Yana ganin da alama yaron nan yana da farin jinin jama'a kuma al'umma za su iya sauya mashi ra'ayinsa ya fara sha'awar siyasa. Wanda yake ganin hakan kamar ƙarshen mulkinsa ne ya zo. Gashi yana so ya yi tazarce. Dole ne ma ya sake tsaurara matakai kuma zai ƙirƙiri abubuwa wanda za su jawo hankalin al'umma su dawo kansa. Da wannan shawarar ya kira Alhaji Hashimu ya faɗa masa cewar gobe ƙarfe 10 na safe ya zo gidan gwamnati za su tattauna magana mai muhimmanci. Ko da na tashi da safe babu wanda na kula. Ita kanta Umma gaisuwa ce kawai ta shiga tsakanina da ita. Na koma ɗakinmu na kwanta zuciyata duk babu daɗi. Mimi ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da jug cike da koko. Ɗaya hannun kuma takardar ƙosai ce ta ajiye tare da faɗin ki tashi mu karya. Duk wannan nunkufurcin babu inda zai kai ki. Ganin yadda ta damu da ni ne yasa na miƙe zaune muka fara karyawa. Bayan mun gama ta ce ya Aminu ya ce mu ɗauki kuɗin atamfar a cikin kuɗin jiya. Na ce kuɗina ne babu wanda ya isa ya taɓa mun. Bayan sun gama ce min 'yar iska kuma za su ci kuɗin iskancin nawa. Na ƙarasa maganar raina a ɓace. Mimi ta ce duk abinki dai ba a canja tuwo suna. Dole ki yi haƙuri da su kuma ni ban ga laifinsu ba. Na ce ai ba za ki gani ba Mimi tunda ba ki aka yi wa ba. Mimi dai shiru kawai ta yi ganin yadda na hayayyaƙo mata. Muryar Umma na ji tana ƙwala min kira. Amsawa ne na miƙe da sauri na je wurin nata. Daga bakin ƙofa na tsaya na ce Umma gani. Sam na ƙi kallon ya Aminu da ke tsaye ya yi shirin makaranta. Ta ce idan an jima antunku za ta zo sai ku je ku siyo shaddar da atamfar. Ga 20,000 a cikin kuɗin. Dole a faɗa miki tunda haƙƙinki ne. To kawai na ce na kama hanya zan koma ɗaki. Ya Aminu ya ce dawo don ubanki ba a gama magana ba za ki tafi. Rai a ɓace na ce ni fa na tsani wannan abun da kake min haka. Kawai sai ka dinga yi min tsawa kana hantara ta. Haka jiya a gaban mutane ka tsinka ni gaskiya ka daina min irin haka ba na so. Hannu ya kawo zai dake ni na kauce da sauri ina zumbura baki. Ya ce idan na ƙara me za ki yi min? Ka ji min yarinya mara kunya? Umma ta ce kai tsiyata da kai saurin duka ka daina don Allah. Ya ce Umma wannan yarinya ai duka ne maganinta. Na ce Umma wallahi jiya baki ga yadda ya ringa min masifa a gaban mutumin nan ba. Umma ta ce to ke meye damuwarki? Shiru na kawai. Ya Aminu ya wuce yana mata sallama ita kuma tana mai fatan alkhairi. Ko kallon shi ban yi ba.
Ta ce ku yi sauri ku gama aikin kafin ta zo domin kun santa da azazzala. Na ce to Umma. Mimi na ƙwala kira ta fito muka fara aikin gida. Yana zaune a gefen gadonsa. Jikinsa ɗaure da faffaɗan tawul da alama daga wanka ya fito. Laptop ɗinsa ce a cinyarsa suna magana da babban abokin shi Anthony da ke can China. Dama duk yana da labarin abin da ya faru da abokin nasa, shine suke shawarwarin abin da ya kamata a yi. Anthony ya ce kamfani uku ya kamata a buɗe wanda zai dinga kawo kowane irin kaya daga na Hausawar har na Turawa. Ɗaya a China, ɗaya a America, ɗaya a nan Kano. Saboda haka ƙwararrun ma'aikata zai zo da su cikin wannan satin a fara aikin gurin. Amjad ya ji daɗin wannan shawara da abokinsa ya bashi. Ga shi dai arne ne amma ya fi wani musulmin kishin musulunci. Nan ya amince da shawarar abokin nasa, sun tsaida rana Monday Anthony zai shigo Najeriya tare da ma'aikata domin a fara gudanar da aikin sabon kamfani mai zaman kansa. Mai girma gwamna ya kalli Mai Citta murya a cunkushe ya ce ina fatan jiya ka saurari maganar wannan yaron ko? Mai Citta ya kamar bai fahimci wa yake nufi ba. Ya ce ranka shi daɗe, wane yaro wai? Mai girma gwamna ya daki tebur ɗin da yake gabansa ransa a ɓace. Ya ce Young Billionaire mana, za ka ce baka fahimta ba? Kowace kafar sadarwa tana watsa muryarsa, jama'ar gari suna ihu a kansa tare da bashi goyon baya ko ta ina. Wannan nasarar da ya samu ina mai tabbatar maka da cewa ni asara ce a gare ni. Domin matuƙar mutanen gari suka yi mubaya'a da shi to babu shakka kashina ya bushe. Tazarcen da nake so na yi ba zan samu ba. Mai Citta ne ya hau inda-inda cike da takaici da jin haushin mai girma gwamna. Ya kunna wayar shi haɗe da buɗe rikodin na muryar Amjad ya miƙa masa. Shi ma sai da jikinsa ya yi sanyi jin hayaniyar jama'ar gari da ihun da ake yi a kan Amjad. Gyaɗa kai yayi ya ce yanzu me ya abin yi? Gwamna ya ce dole ne ku nemi maslaha da shi ko kuma ku zauna ku yi shawarwari a tsakaninku. Ku manyan 'yan kasuwa abin da zai fishe ku. Saboda duk abin da na sa aka yi wa wannan yaron domin in faranta muku ne. Ni ma sai ku yi ƙoƙari ku ga na zauna a kan kujerar mulki na zuwa shekara 8. Share gumi Mai Citta ya cikin zuciyarsa yake cewa lalle Ubangiji mai kyauta a kan bawansa. Wani lokacin akan yi wa mutum mugun abu sai ya zama alkhairi a gare shi. Matuƙar Ubangiji ya so bawa da rahamarsa to babu shakka babu wani ɗan adam ɗin da ya isa ya hana faruwar hakan. Ya ce ranka ya daɗe, ina ganin za mu fara bin malamai da 'yan tsubbu kan yaron nan. Domin na ga kansa da tauri. Ina ganin idan aka nakasa masa wani ɓangare na jikinsa to sai ya nemi guri ya zauna, kaga kenan babu shi babu mulki. Gwamna ya ce ni dai babu ruwana, duk abin da za ku yi ku je ku yi, kujerata kawai na sani. Idan ba haka ba kafin na sauka daga kan mulki wallahi duk sai na ruguza ku. Mai Citta ya ce duk ba za a yi haka ba ranka ya daɗe. Za mu san abin yi insha Allah. Sallama suka yi kowanne ransa babu daɗi. Yau bai yi niyyar fita ba, don haka da tawul ɗin a jikinsa ya kwanta kan gadon rigingine yana lumshe idonsa. Jiya ya so yarinyar nan ta kula shi ya samu dama a kanta. Abin ya tsaya masa a rai duk da halin damuwar da yake ciki. Hakan bai hana shi sakin murmushi lokaci zuwa lokaci ba. Zumbur ya miƙe jikin wardrobe ɗinsa ya nufa ya buɗe ya fara lalube ko zai nemo kayanta. Can ya lalubo ya riƙe a hannunsa yana sakin wani muskilin murmushi. Gadon ya nufa hannunsa riƙe da rigar tata ya zauna haɗe da tsira mata ido kawai yana kallon ta. Yanayin jikinsa ne ya ji ya fara soyawa. Ko ba komai ya san a hankali da ya fara ƙaunar wannan yarinyar da ta shiga zuciyarsa. Dan ta tsaya mishi a rai sosai. Shi dai yana ji a ransa ba wai wani santa yake ba, kawai masifar da suke yi ne take burge shi. Wata zuciya kuma ta ce a'a kana dai santa. Ya ɗan sosa kanshi a fili ya ce Asma'u, zan san yadda ne kika kawo kanki gidan nan domin ki ɗanɗana min zumarki. Wayarsa ce ta yi ƙara alamun ana kira, yana duba ya ga sabuwar namba. Tana dab da yankewa ya ce salamu alaikum. Hibba ta saki ajiyar zuciya jin muryar gwarzon zuciyarta. Ta ce my apple, ga ni na zo gidanka masu gadi sun hana ni shigowa, wai sai na nuna shaida. Miƙewa zaune ya sosai jin murya kamar ya san me ita. Kai tsaye ya ce wace ce ke? Wata irin shashshekar kuka ta ce ka manta da masoyiyarka? Ni ce fa Hibba.
Take ya tuno yarinyar 'yar gidan mai citta ce. Cikin basarwa ya ce, "Oh Hibba, ya kike? Ya gida?" "Lafiya lau, na zo na yi maka jaje, banzayen masu gadinka sun hana ni shigowa. Kamar ba su san wace ce ni ba a gurinka." Murmushi ya ce, "A kan aikin suke, so ina ganin ba su da wani laifi. Na gode da kulawa, ki je kawai ba sai kin shigo ba." Hibba ta ji kamar ta kurma ihu, guy ɗin nan yana abin da yake so fa, ta faɗa cikin zuciyarta. A fili kuwa cewa ta yi, ai ina son in ganka ne ka. Shiru shiru ya na minti 2 daga bisani ya ce, "Ok, kashe wayar, zan yi magana da Rambo yanzu." Cike da farin ciki ta kashe wayar tana watsa masu gadi harara. Wayar Rambo ya kira ya ce ya je ya shigo da ita. Miƙewa ya je wardrobe ɗinsa ya ciro kaya ya saka. Ya fito falon sai sheƙi yake, ya samu guri ya zauna yana jiran shigowarta. Ta shigo cikin takun ƙasaita suna haɗa ido da shi ta nemi kuzarinta ta rasa. Ta rasa wani irin kwarjini ne da guy ɗin nan wanda daga zarar ka haɗa ido da shi shikenan sai ka rasa nutsuwa. Kallo ya bi ta da shi har ta ƙaraso kusa da shi ta zauna dab da shi. Ta nemi shi wani ɗan iskan kallo cike da tsantsar ƙauna. Hannu ta kai ta shafo fuskarsa, ya riƙe hannun yana ɗan hararta tare da faɗin, "Ina fatan dai lafiya ko?" Lumshe idonta ta ta buɗe haɗe da tsare shi da su. Ta ce, "My love, lafiyar ce ta kawo haka. Na kasa daurewa ne wallahi, ka yi min mugun kyau. Amjadu, ina matuƙar ƙaunar ka a raina." Kallon baki da hankali ya mata ya ce, "Dama abin da ya kawo ki kenan?" Girgiza kanta ta haɗe da lumshe idonta ta ɗan ciji lips ɗinta. Ta ce, "No, na zo ne kawai na yi maka jaje sannan na kalli wannan kyakkyawar fuskar taka da na yi missing ɗinta." Murmushi ya haɗe da cewa, "Ba ni ya kamata ki yi wa jaje ba." Gyara zama ta tana wani irin ƙyaƙƙyafta ido cikin sigar jan hankali. Ta ce, "Ban fahimce ka ba." Sajen shi ya shafa ya ce, "Ina nufin ki fara yin jaje a gidanku tun kafin ki iso nan. Ko kina nufin za ki ce min baki san har da sa hannun mahaifinki akan abin da ya faru da ni ba ne?" Cikin alhini da damuwa ta kalle shi ta ce, "Ka yarda da ni my love, wallahi ban san kan al'amarin ba. Na san dai tunda muka taso muke jin sunan mahaifinka a bakin mahaifinmu. Ya ce suna da kyakkyawar alaƙa da shi kafin ya mutu. Kai ne dai ba kwa shiri da juna." Gyaɗa kansa ya har yanzu hannun shi yana kan gemun shi yana shafawa. Ya ce, "Haka ne, ni da mahaifinki kamar kura da nama ne. Ba ma ga maciji da juna. Ki je ki tambaye shi dalili, zai faɗa miki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni kam babu ruwana da alaƙarka da shi, mai kyau ko mara kyau. Soyayya ta kawai na sani a cikin zuciyarka." Kai tsaye ya ce, "Ba za ki samu ba." Wani irin abu ta ji cikin zuciyarta, ta kalle shi da bakinta na rawa. Ta ce, "Me yasa?" Kallonta ya fuskarsa a haɗe ya ce, "Ke baki isa na faɗa miki dalili ba." Kuka ta fashe da shi sosai haɗe da girgiza masa kanta tana faɗin, "Kar mu yi haka da kai my love. Wallahi ina jin wata muguwar soyayyarka cikin raina. Ina ganin zan iya rasa rayuwata a kanka, na san waye kai. So ba zan taɓa yin sakaci gurin ganin ka suɓuce min ba." Kuka take har da shashsheƙa yana kallon ta hankalinsa a kwance. Mamaki yake mace har mace ta dinga kuka. Hibba dai ta cika mace ta kowane fanni. Tana da damar auren duk wanda take ra'ayi, amma abin mamaki tana kuka har da sharɓe majina duk a kansa. Shi kan abun mamaki yake bashi. Miƙewa ya bar mata kujera a nitse ya isa gurin firij ya ɗauko gwangwanin lemon Coca-Cola guda. Ya yi sanyi sosai. Remote ya ɗauka ya canza tasha sannan ya zauna kujera da ke dab da ƙofar fita. Ya buɗe lemon shi yana shan abin shi hankalinsa yana kan TV. Hibba ta ji kamar ta koma kusa da shi. Wato ya yi banza da ita, lalle guy ɗin nan yana ji da wulaƙanci. Fuskarta ta goge ta miƙe ranta babu daɗi ta isa kusa da shi. Hannu ta ɗora a kafaɗar shi. Ya ɗago kai yana kallon fuskarta. Kyau iya kyau gashi nan amma ba shi ne a gaban shi ba. Zuciyarsa na can tana tunanin wani abun. A hankali ta ce, "Ni zan tafi tun da ka wulaƙanta ni. Ashe dama laifin uba yakan shafi ɗiyarsa? Wato don na zubar da darajata a gurinka ya sa kake min kallon ban isa ba." Hannu ya ɗaga mata fuskarsa a turɓune ya ce, "Ke kike maganar isa a gurin nan. Tun farkon fara haɗuwata da ke na faɗa miki cewar ni bana maimaita abu guda. Ko sutura ce in na sa yau to ba zan ƙara sanya ta ba har abada, tsari na ne haka.
Ya ci gaba da kallonsa hankali kwance cike da tsantsar ɓacin rai. Hibba ta fita daga falon kamar za ta kifa. Tsaki ya ja kawai yana taɓe baki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.